Da uwa ake in ana maganar Najeriya.
Tun yi maka alƙawari shiru. Ma matsala, zan je na karɓo da kaina. Kai. Allah ka so na wannan ka abin da aikin nan.
To, an gama.
Ina wannan aikin ka kammala na jiyan nan?
Eh, na gama da shi, gashi nan.
To.
An gama shi ta wannan, babu matsala. Kawai yanzu karɓa zai zo yi.
To. Tun da shi wancan an tura shi karɓar zare bai dawo ba.
Eh.
Ka abin nan ka haɗa wannan sauran kayan, zan je akwai wani alƙawarin kuɗi da aka yi min, to na kira wayan na ga ta ƙi shiga dama, kuma ya ce na je na karɓa. Zan je na karɓo.
Eh, okay.
Kai ƙoƙari fa kafin na dawo ka kammala duk abin da za ka kammala. Ka san wannan ɓangaren masu bikin nan su ma za su zo su abin nan.
To, ba wani abu. Zaren za a ami ɗin da a sa ko wanda ka siyo jiya?
Wanda nace ka amfani da shi da?
To shikenan, ba wani abu sha Allah.
Ha?
Za a yi, ai an gama, za a yi insha Allah. Wannan ma dai tsabar abun nan sai dai kawai a zo kawai ta tila maka aiki. Ba. Zo kawai ta tila yanzu fa can kaya ne fa kala takwas. Takwas fa. Takwas fa na yi fa. Amma ka duba ko kwandala babu. Ai dan yanzu ma wannan wayar wallahi bari zan sai yana bacci da daddare zan je ni da wannan almakashin. Ina zuwa zan yanke aljihun, idan na yanke aljihun wallahi ina yankewa zan kwashe kuɗin. In na kwashe kuɗin na je ƙauye na ga na ɗan sai gonaki na suka yi daidai, sai in dawo in tattara kayan. Bayan na tattare, alƙur'an rashin mutunci za a rinta ma kaga idan na tashi yana cikin bacci zan lallaba. Ai ba dan rashin mutunci ba ne, alƙur'an mu da rashin mutunci mu da muka yi firamare muka yi sakandare na rashin mutunci. Zuwa zan yana cikin bacci zan samu sababbin shaddodin nan da ya je su aka yi anko ɗin haddani, zan saka almakashi zan yayyanke. In na yayyanke zan turo su waje dan saboda yaran nan masu ɗiban kyalle. In aka gama wannan wayar daman ba zan ma yanzu haka kawai cewa zan kawai ta faɗi, kawai ta faɗi zan ci. In na ce ta faɗi shikenan. In na bari yana cikin baccin kai ina ji ma kawai in tura shi kiyama. Idan na ɗauko almakashi haka tunda na ga wannan bakin na taho a daidai wuyan nasa ina juya. Yawa oga na ce kaga wai da Allah wannan almakasan ni kaga ni na kasa gane wai wanne ne mai kaifin ne ne.
Ya sannan ka.
Yawa sannu, shine yake son gane mai kaifin.
Aikin da na sa kake nan?
Eh, a shine to eh yanzu nan zan yi shi.
Yanzu duk abubuwan da kake faɗa tun da na tafi har na dawo, duk abubuwan da kake faɗa da ma aka na dama kake?
A'a, na kawai dai abun nan ne dai, irin dan abun nan ne dai.
A ina zuwa, Hausawa sun gama magana.
Mm.
Shi yasa Hausawa suka ce idan ka ga mutum a rana ka bar shi a ranar.
Eh. To oga,
Idan da ka zanyo shi ka kawo shi inuwa, to idan ya samu sake to kai zai tura rana.
fitsari nake ji oga, fitsari.
Ba magana fitsari ba.
Dan Allah fitsari nake ji. Allah ko fitsari nake ji.
Ye? Ai ina jin kawai ka ci taliyar ƙarshe ma. Saboda lokacin da kawo yaron nan daga ƙauye ko numfashi baya iya yi. Amma kaga wai abin da yake gaya min, wai zai yanka